Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rantsar da ministoci bakwai a yau Laraba. 'Yan ta'addan ƙungiyar Ansaru sun bayyana cewa tunda an kasa cimma daidaito da gwamnati a kan fasinjojin jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja, za su yi musu yankan rago. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta ƙaryata jita-jitar da ake yaɗawa an kai hari wata coci a jihar. Wata babbar kotu a jihar Kebbi ta yanke wa ɗan jamhuriyar Nijar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan kama shi da laifin kashe wata mata da 'yarta. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Laraba, 7 ga watan Zulhijja, shekara ta 1443, bayan tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Yulin shekara ta 2022 miladiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa sabbin ministoci sa'o'i kaɗan bayan da 'yan bindiga suka kai wa tawagarsa hari a jihar Katsina. Shugaba Buhari ya rantsar da ministocin ne a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja a zaman Majalisar Zartarwa ta Tarayya da aka gudanar a yau Laraba. Bayan da Majalisar Dattawan Najeriya ta tantance ministocin a satin da ya gabata, a zaman Majalisar Zartarwa na yau Laraba shugaban ya ba su rantsuwar kama aiki. Sabbin ministocin sun kasance mutane bakwai ne wanda suka fito daga jihar Kano, jihar Abia, jihar Ondo, jihar Akwa Ibom, jihar Imo, jihar Ebonyi, jihar Rivers da kuma jihar Imo. A lokacin da 'yan bindiga suka kai wa tawagar Shugaba Buhari harin, sun mutane biyu sun jikkata. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta musanta jita-jitar da ake yaɗawa a shafin sada zumunta na Facebook cewa an kai hari cikin wata coci a ranar Lahadi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Ikenga Tochukwu, shi ne ya bayyana hakan ta cikin wani saƙo da ya fitar a jiya Talata tare da musanta saƙon da aka wallafa. Kakakin ya bayyana cewa an wallafa saƙon ne domin tayar da tarzoma da faɗan addini da ƙabilanci a jihar. Rundunar ta ce a cikin saƙon da aka wallafa an bayyana cewa wasu Fulani huɗu ne suka shiga cikin cocin za su tayar da bam a ciki. Kakakin ya ƙara da cewa bayan wallafa saƙon sun aike da jami'an su gurin domin ganewa idanunsu, inda ya ce bayan isar jami'an nasu sun tambayi mazauna gurin kuma suka shaida musu cewa wasu matasa ne suka ƙone wani ɓarawo da aka kama shi. Ikenga ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin zurfafa bincike domin kama wanda ya wallafa saƙon tare da gurfanar da shi a gaban kotu. Wata babbar kotu da ke zamanta a jihar Kebbi ta yanke wani ɗan jamhuriyar Nijar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotun ta yanke wa mutumin mai suna Suleiman Idris hukuncin ne sakamakon kama shi da hallaka wata matar aure da 'yarta 'yar shekara 4. Alƙalin kotun Suleiman Muhammad Ambursa shi ne ya yanke hukuncin bayan da aka gabatar da ƙara a gaban kotun tare da tabbatarwa da kotun shaidu da kuma hujjoji. Alƙalin ya ce a yayin shari'ar wanda ya aikata laifin ya amsa dukkan laifukan da ake tuhumarsa da shi. Lauyoyi a jihar ne suka gurfanar da mutumin a gaban kotun, inda suka ce laifin ya saɓa da sashi na 191 na kundin Penal Code na jihar na shekarar 2021. Bayan yanke masa hukuncin da kotun ta yi, lauyan Suleiman ɗin ya nemi kotun da ta sassauta masa tare da neman afuwar kotun. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyin ko kuma wasu al'amura da suke faruwa a yankunan ku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi ƙasar Senegal a yau Laraba halartar taron ƙungiyar ci gaban ƙasa da ƙasa ta IDC. Shugaban ya tafi ƙasar ne ƙasa da sa'o'i 24 da kai hare-hare a gurare daban-daban a ƙasar. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Malam Garba Shehu ne ya bayyana tafiyar ta shugaba Buhari a yau, kuma za a gudanar da taron ne a Dakar. Za a fara gudanar da taron ne a gobe Alhamis, inda shugaba Buhari zai gana da shugaban ƙasar Senegal da kuma shugabannin ƙasashen Afirka. A yayin tattaunawar za a duba batu akan hanyar da za a bi domin farfaɗo da tattalin arziki da cutar corona ta yi wa ɓarna. Sannan za a duba hanyoyin da za a magance matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a wasu daga cikin ƙasashen Afirka. Daga bisani za su sake tattaunawa akan yaƙin ƙasar Rasha da Ukraine akan tattalin arzikin ƙasashe. Daga cikin ministocin da za su yi wa shugaba Muhammadu Buhari rakiya sun haɗa da ministan ƙasa, ministar kasafi da tsare-tsare, ministar harkokin ƙasashen waje, ministar masana'antu da saka hannun jari da kuma sauran wasu manyan maƙarraban gwamnati. Hukumar sufurin jiragen sama ta ƙasar Saudiyya GACA ta ƙara wa'adin jigilar maniyyata zuwa aikin hajjin bana a ƙasar. Hukumar jin daɗin alhazai ta Najeriya NAHCON ce ta wallafa sanarwar hakan a yau Laraba. Hukumar ta ce ƙarin wa'adin da ƙasar ta Saudiyya ta yi zai taimaka wajen wanzar da kwanciyar hankali ga maniyyata 3,000 waɗanda ba su kai ga tafiya ƙasar mai tsarki ba. Hukumar ta ƙara cewa ƙarin wa'adin na zuwa ne a lokacin da shugaban hukumar ta NAHCON Alhaji Zikirullah Hassan ya yi wata tattaunawa da ƙasar Saudiyya har ta kai ga an cimma matsaya. Hukumar ta ce bayan kammala ganawa da shugaban na NAHCON da ya yi da ƙasar Saudiyya, kamfanin Azman Airlines da kamfanin Max Air za su ci gaba da jigilar maniyyata zuwa ƙasar Saudiyyan. 'Yan ƙungiyar Ansaru sun yi barazanar cewa za su yi wa fasinjojin jirgin ƙasan Kaduna da suka yi garkuwa da su yankan rago. 'Yan ƙungiyar Ansaru sun bayyana hakan ne a cikin wani saƙon murya da yake yawo a tsakar daren jiya Talata. A cikin saƙon sun bayyana cewa tunda gwamnati ta kasa cimma matsaya ta amso mutanen, to babu shakka za su fara yi musu yankan rago. Tukur Mamu, mai shiga tsakanin gwamnati da 'yan ta'addan domin a sako fasinjojin, ya tabbatar da ingancin saƙon muryar da ƙungiyar ta Ansaru ta fitar.
Cewa za ta fara yanka mutanen a yau Laraba. Mamu ya ce 'yan ƙungiyar ta Ansaru sun fusata ne a ranar Litinin bayan sun bayar da wata dama. Tukur Mamu ya ƙara cewa ya roƙi 'yan ta'addan cewa tunda an kasa cimma matsaya da gwamnati, su nemi 'yan uwan fasinjojin domin su tattauna da su domin a cimma matsaya. Ya ce bayan roƙon da ya yi wa 'yan Ansaru, sun amince da hakan cewa za su tuntuɓi 'yan uwan fasinjojin. Mamu ya bayyana cewa 'yan ƙungiyar ta Ansaru sun bayyana cewa a yau Laraba matuƙar ba a cimma matsaya ba, za su fara gudanar da ƙudurin da suka yi niyyar aiwatarwa a kan wasu daga cikin fasinjojin. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na yau Laraba. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai yan uwa abokan aiki Amina Tahir Muhammad, Masa'uda Abdullahi, ne Khadija Ahmad Tahir nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.